Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina da lalle marhaban da sake kasancewa da ku. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma kai tsaye kafin mu je ga tattaunawa ta tsalin dum tare da wato Mamman Bashir Ɗan Liti, chairman na gidan damben jihar Kano, jami'ar dambe. Duk na san dai akwai cece kuce wajen mun yi ta da kai a
Ai ya gaji, ai kai ma na jin irin su ne, saboda ai baka faɗi ba sarki ne, ka faɗi sarki dole.
Sarki, oke, ai wai ni ma Wata ko ni ma ana zargina da yin kafa.
Masu harkar damba a Najeriya har da kai. A yau ma to abin da suka zarge ka wancan, ni ma ba zarge ka ai.
Kafin sannan, kafin mu je ga tattauna mu tsilindin, kira na ga masu motoci, musamman a daidai wannan lokaci da man fetur ya tsada a Najeriya da kuma tsadar rayuwa. Mafita shine CNG. A koma ga CNG wanda baya gurɓata muhalli, rayuwa cikin sauƙi, tafiya cikin sauƙi. Ilimin Bashir ɗin ta kai ma motar ka wata kuma CNG.
Nan gaba an na samu kuɗin Allah ya canza ta.
Ta koma CNG. Da ka koma CNG, wannan shine tsari da zai zama cewa kai rayuwa cikin sauƙi kuma zai sako. Kai tsaye mu je ga abin da ya kawo mu. Kuma Bashir, barka da kasancewa da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Da kuma yan kallo suma.
Da kuma yan kallo suke na duniya ga baki ɗaya.
Na'am. Bari mu je, ana watan azumi wanda wasa ya riga ya tsaya. Amma kwatsam sai ga Mamman Bashir Ɗan Liti ya faɗo babban birnin tarayya Abuja. Da ya faɗo babban birnin tarayya Abuja, sai ga ka fara birki daga farko farko na. Na ji ana ta magana na kaje can kaje nan. Dan kallo zai so ya san Mamman Bashir Ɗan Liti tukuna, ko wasu ziyartar da za a gani da kuma amma kishin kishin da ana cewa a wato an fara ganin ka fara kai wata ziyara wasu filaye da ake ta magana a wato kamar wasan da maza a wajen. Menene gaskiyar batu kafin mu je ga sauran batutuwa?
To na farko, wannan ziyara da muka zo jihar birnin Abuja, mun zo wasa ne na ECOWAS, na kokowa ta ECOWAS ta ƙasa 11. Sannan kuma na so mun ba mun sauka a jiya muna nan mun je mun dubi fili wanda za mu siya kamar miliyan 40 ko miliyan 30 wanda za mu siya a nan jiya, saboda mun ga cewa dambe na so ya rauni a jiya. To kaga mun sai filin ne, muna so mu ga tunda tsakanin mu da mu da Ali Zuma kusan ɗaya ne, dan mu da shi duk sana'a mu ɗaya, bai kamata mu bari a ce ya wulaka ya an samu ba fili ba. Muna so mu sai filin mu mika masa ma ya je ci gaba da gudanar da wasan sa.
Wato abu ne wanda ɗan gida za a yi kenan.
A to dama to ai dole ne, ko ba zai iya ba ne sai a samu wani wanda zai zo.
A ce mai waje ba zai sai dai kawai iya wani telefon ake buƙata. Kuma yanzu wani ya je ce fili miliyan 40 ko miliyan 30, wani zai ce duk a filin maza a dambe ana iya samun
Wato ka san yanayin rayuwa abu ya yi tsada. An nuna mana miliyan 41 ma, an nuna mana miliyan 19. Za ku wanne ne ya kamata mu duba mu gani. Ka san ƙungiyoyin dambe ne a Najeriya ba sai ka yi shiri kuma sannan za a watsa shirin. Amma Allah da wannan shirin da za mu ji daɗi ga bakin dambe a Najeriya. Kuma akwai ziyarce-ziyarce da muke a cikin Abuja, manya-manyan mutane na inganta dambe a Najeriya insha Allah.
Wato tuna ana dambe a jihar Nasarawa, ya kamata Abuja ma dambe ya kafa shi kenan.
Ayin Allah da zai tsaya, idan Allah da zai tsaya, Allah da zai tsaya.
To bari mu je ga mutum cece kuce da ake yi a social media. Ba da kuma Bashir ya ce komai ba, musamman a lokacin da ake ta maganin cewa akwai wato haɗin kan ƙungiya, ana cewa ƙungiyoyin nan ba haɗin kansu yake ba, ana ganin cewa kullum a rabe kuke. Kwatsam sai gashi aka ji hatta wata kun za ku ma zo za ku yi wani haɗin gwiwa ga baki ɗaya kudura a waje ɗaya domin ɗakin barka da ke cikin sa. Amma wasu muna ganin cewa wannan barka ba kawai za a yi ɓata lokaci ne, ba ta tafi ba. Me gaskiyar magana a matsayin ka na sarki wanda kuma dole da abin da za a ce ba za a baka a baya ba cikin wannan magana? Magana haɗin kan da ake tunanin cewa ko kuma rabuwar kan, ya ma tukuna batun rabuwar kan ƙungiyar ɗin dambe daga sai ne a ƙungiyoyin nan ko a rabe?
To na farko ba za mu ce ka san wanda ka ya ce kai ba yake ba. A ta shugabannin mu na ƙasar mu ma yawanci ba baki ɗaya wasu ba kullum kansu ba haɗe ba. Amma zamani ne yake kawowa, dole idan ana so a gyara sai an haɗa kai. Idan ba a haɗa kai ba, ba za a yi gyara ba. Idan ita harkar sana'a ne da aka ce ana samun abin da za a ci a kashe, dole sai ka samu tangarɗa, saboda kowa so yake biya gidansa tafi kyau. Wani kuma bai yi aiki ba amma yana so miyar gidansa ya zama da cewa miyar gidansa ta yi kyau. To kaga ba zai yiwu a ce kuma miyar gidanka ta yi kyau ba kai aiki ba. Kuma wannan abu ne na sana'a. Amma harkar dambe a Najeriya ya kamata a ce dole ne ma ana so ba a so sai kan yaro, saboda mun tabbatar da cewa yanzu federation za ta sa ido akan harkar dambe a Najeriya, za ta sa ido tunda ba wani wasa da za a yi a duniya wanda ba federation ba. To da haka dole ne ma ai sana'a ce wannan, da sana'a kuma dole ya kamata a samu haɗa kai.
Don a tsira a gudu tsira a tsira, in ba haɗa kai ba to ai wasan ba zai kai yadda ake so ba, saboda wasan yayi ƙarfin da ya kamata a ce kan ya haɗu.
Wato idan na fahimci ka, wani lokacin rashin fahimta ne, ƙoƙarin kila ka ce ɗanki ka faranta wa Kanawa da masu kallon dambe a jihar Kano sun ne da yasa ko son zuciya ko kuma an ga kamar baka kaza.
Yawwa, ai to ai maganar son zuciya ma ba za su ce ba za ka gama neman inci ba, ka gama neman inci, ka gama neman wahala, kuma ka zo ne ce a'a ga yadda za a yi. Ana samun bambantar ra'ayi, amma mun tabbatar da cewa duk wani abin da muke muna yi akan nan daidai ne. Ba za mu ce ba za mu cika 100% ba, amma muna yi akan daidai. Wannan magana haɗin kai, a ce babu haɗin kai, duk wannan zan faɗa daban na neman abinci daban, amma dole ne dan ko ana so ko ba a so, ƙungiyoyin damben Najeriya sai sun haɗa kansu.
Da kai wannan maganan ban san ko kana da wani abin cewa ba, dan har zargi ni kaina bari in zo ina zargin ka. Sarki Dan Isa kwanan da ya fito ya wata magana, sai su wanda ya fara fitowa sai na kaman a wanda ya magana daban, wanda ake tuhuma daban. Tuhuma ta faɗawa a kanka. Akwai wasu kalan ganin cewa anya Mamman Bashir Isa yana da masaniya akan wannan wasu kalaman. Me ya gaskiyar batun? Daga sai ne akwai da zai ko kuma yanda kowa tsinci labarin nan akan iska, wato akan fahimta ne haka Mamman Bashir Isa ya wannan bayanai na sarki dai, wato Sarki Dan Isa.
To ai ka san ita kura ko bata cizo ba za ta yi cizo.
So
Eh, ko bata cizo ba za ta yi cizo. Kuma ni wala ba san ma an yi maganar nan ba. Kuma ni da sarki, ni ma sarki dan Isa, ni wallahi ba mu tsara mu magana da shi ba, ga wani abu, ga wani abu.
kai ba gani ka kamar yadda magani.
Abu ne in ka faɗe shi na gaskiya, in shi an shekarar 1000 sai an dawo kan gaskiya. Yanzu ga wa'azi na Albani da yake yi, Sheikh Jafar, gashi nan abubuwa suna ta faruwa. Sai a ɗauko abin a dawo baya. Ai ita gaskiya ɗaya ce. Idan daga yayin da ka kauce da kan gaskiya, dole sai ka dawo gaskiyar nan. Amma Sarki Dan Isa, fi sabilillahi, ni ban yi magana da shi ba. Wai to ko wani abin nan duba ya gani cewa eh a to ai kowa sani maganar da ya faɗa gaskiya ne.
Ba, amma abin da ya faɗa din ka ga su da maganin da ka ga su.
Su ma da kansu masu adawa su san gaskiya ne. Amma adawa ba za a hana mutum ya adawa ba. Gaskiyar ga ta nan, ko a mulkin Najeriya gashi nan har abinci ya ragu da sauran abubuwa yayi, amma ba wanda ya fito ce a'a wannan shugaban ƙasar ya kyauta mana, ai abu ya kisa. Sai dai adawa na tana nan ba za a fasa ba.
Wasu na ganin cewa wannan martin Sarki Dan Isa yake kusan yana so ya ci karo ko ya kawo ta nake ga dokoki ko hukunce hukuncen da wasu ƙungiyoyin su ke ɗauka don su ganin cewa sai an kawo wato discipline a cikin harkar. Ba ka ganin cewa magana za ta kusan tana cin karo da wancan magana na ba a bai goyi bayan aka wannan hukuncin ba ne?
To ai gaskiya ne idan mutum ya faɗi gaskiyarsa. Mu da muka yi magana ba mun fito wani daren mun faɗa, mun ɗan yi shagube ne, idan za a gyara a gyara, ko ba gane ba. Sai wani kuma ya zo ce wai a'a mu mai da mu janye kalamun mu, mu janye kalamun mu. To kalamun ba wasu kuma ga wata ta fito da ba, to shi kuma ba sani ba janye kalamun sa zai kuma zai janye. Magana ce ta gaskiya. Idan zaka ce zaka da akwai abubuwa da suke damun damba da yawa wanda ya kamata a yi ƙoƙarin ya za a gyara su, amma a ce an irin waɗannan abubuwan muna ganin cewa wannan ba daidai ba ne. Kuma kowa ya gani ba za mu sake maimaita mu ce kaza ba, amma ana ganin cewa ai muna faɗa da wani ko muna faɗa ba wanda muke faɗa da shi. Na farko sana'an nan idan muka zo muka ba da gudunmuwa, ya gudunmuwa mu za mu ba abin da bai da kashi, komai da kasi da kashi. Mu kan mu akwai da ba da mu za a yi ba, mun sani kuma na nan zuwa.
Idanuwan da suka yawa akan harkar dambe ta neman ita ce kusa a cikin sana'o'i yanzu na daga cikin abin da mafi yawanci ake ta cece kuce a kai, wanda kuma da baya da ake ganin cewa ba a magana akan dambe. Ana alakanta abin da abubuwa guda biyu, in ma ana ganin saboda yanzu akwai social media ko kuma dan ya samu karbuwa. Wane ne daga cikin abin da kake gani ya jawo cece kucen da yawanci ake ta wannan faɗin tashi ake ƙoƙarin a ƙwace shi daga wajen wanda yake, ko kuma wannan ganin cewa ana so a ƙwace daga wajen wanda kowa ke kallo? Kana ganin zuwan social media dambe take ana ganin ta ne, ko kuma a'a don saboda dambe ta tashi daga yadda take da an rene ta ne ta kawo inda ake wato har wannan wasan kowa ke so a ce yake alaka shi dambe?
Ai na farko social media ta ba da gudunmuwa 100%.
Na.
Wasa ne da mu dambe mai shiga cikin combat ne, mai shiga cikin mutum, mai shiga cikin rayuwar mutum. Amma social media ta ƙara gyara wannan abun da kuma jajircewa, irin jajircewa mu, ko kana so ko baka so sai mun faɗa, sai an faɗa. Jajircewar mu da tsayawa tsayin daka da dare da rana da duka da sha'an menene, jajircewa mai sa kaga cewa abin ya tafi a yanda ake so. Mun shigo da social media kuma mun tsaya mun yi aiki. Dan akwai manya-manya a Najeriya wanda suke kallon dambe. Eh, Allah ya saka wa Dr. Aliyu Modibo da alkhairi. Dr. Aliyu Modibo yana da kula da al'adunmu na gargajiya ga baki ɗaya. Muna san irin waɗannan mutane duk suna kallo, suna gani, kuma suna ba da shawarwari akan na gaskiya. To da haka magana ce ta damban ne yayi daraja har wasu suke fitowa su ce su
Ina zuwa. Me yasa to yasa ba ta ba?
Ba wanda ya taɓa shi.
Don't worry. Ba shi ba ci gaba da. Kana ka lafiya da ko? Yanzu kana ganin cewa wani mataki za a bi domin samun daidaito kowa ya fahimci cewa?
ai mataki idan Allah ya yarda muka yi wannan mitin din, Dan an daga mitin zuwa bayan sallah saboda harkar azumi, mutane suna nesa. Idan muka da mun zo Abuja nan mu duki tsuntsu da mu duki abin da tsuntsu, mu yi mitin, mu dan wata tattauna wasu abubuwa.
A samu tsuntsu ɗaya da dutse.
To amma yanzu an ce an daga mitin din, ya zama na cewa idan bayan sallah da sati 2 za a yi mitin din a jihar Kano. Wannan aka riga aka zuwa nan aka yi mitin ɗin nan, idan Allah da za mu samu canji. Kuma wannan ba wani damuwa ba ne ba, dama ita idan arziki ya zo abu ko ya karɓu, duniya tana kallo tana bi, to za ka tabbatar da cewa za ka ga cewa mutane suna son ya za su yi dan kallo maso yake kwaci abin nan saboda yana ganin ya daraja. Kuma ya yi daraja yawa yawa yau dan banza ka ce dan wajen wane ne.
Kamar ɗa ne in ya zama ɗa, kamar in ɗa ne ya zama ɗa gare kana ɗanmu ne. Idan kuma ɗan maza ga ya ce ai ɗan wani ne, ɗan wajen wani ne.
To kaga irin wannan dan ba ne ya gemu, ya gyaru, ya yi daraja, an inganta shi, social media ta shigo, kuma an samu sponsor da wasu mutane masu ilimi, masu tunani irin su Adam Huntuwa, duk kun ga kun shigo ku ciki kun gyara.
Sai an yi connecting ko
To dole ne za su zama cewa kowa zai ga cewa ah, to ai ni da na yi harkar dambe, ko kuma da na yi dambe, bari shigo ni ma nemi suna a wurin, ko kuma ni ma bari shigo, ai bai kamata ma a ci arzikin nan babu ni ba. Kuma wallahi yanzu ni na gaya maka, wallahi dambe nan gaba ne za a samu arzikin dambe. Ko na mutu za ka gaya min cewa dambe ne nan gaba ne za a samu arzikin dambe, ba yanzu ba. Yanzu lafula ne. Dan yanzu muna sa ran idan Allah ya yarda bayan sallah, in Allah ya yarda za a yi wasa, gagarumin wasa a Saudi Arabia. Gagarumin wasa a Saudi Arabia. Kuma muna tunanin cewa idan Allah ya yarda za a gina mana National Stadium wanda duk wata za a gudanar da wasa a cikin Abuja. Stadium original wanda duk duniya ke za a rafa da ita.
Ta dambe.
To ta dambe. To da haka akwai abubuwa manya-manya mutane suka shigo cikin wannan harkokin wanda za su ba da gudunmuwa, saboda abu ne wanda 'yan ƙasa suke so. Da abin da 'yan ƙasa suke so to ya kamata kuma a inganta shi, 'yan ƙasa su ji daɗin sa. Ba wani wasa da ake so a Najeriya wanda ya wuce dambe sai ƙwallon ƙafa. Eh, dole dambe ne za a biya kullum naira dubu dubu a ce za a kalli dambe, 500 500 a ce za a kalli dambe, 300 300, dubu har 3,000 an biya a National Stadium an kalli dambe.
2,000. A nan har 6,000 dubu.
To 5,000 6,000. To kaga abin da ya fara daraja, dole ne a samu mutane waɗanda su zo su yi challenging, wanda sun ga cewa abin ya zama an gyara ɗan ya mai riga, an masa wando, an masa abin da sai ga cewa ai bai kamata a ce ai wannan mu ba mu ne ma muke rulin ɗan abin ba.
Masu kallo, kamar yadda faɗa cewa kaɗan za mu taɓa saboda kullum dan mu zagayo gobe mu samu wani abu a cikin bayanan.
A za ku samu ayi, za ku samu ayi, ai ba za a abin da ku ba.
Muna godiya shi ne ai. Muna godiya. Ana ci gaba da gudanar da azumi da fatan cewa za mu sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, kuma ku bibiye mu a yayin da bayan sallah fa sabon salo na nan a cikin harkar dambe a duk inda kake kallon dambe, in ma a jihar Kano ne, in ma a jihar Nasarawa ne, in a babban birnin tarayya Abuja, in ma Sokoto ne.
Sannan muna shaidawa al'umma na ƙasa ga baki ɗaya damban da aka fara yi, suka fara yi a shekara sabuwar a jami'a, damban mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda za a kashe 10 miliyon.
Eh. Eh.
Na ɗaya yana da naira miliyan 2, na uku yana da naira miliyan 1, haka dai za a kashe 10 miliyon wanda za a kashe in Allah ya da.
Akwai ana ɗaukar sabbin yan wasa ko dole za mu shigo?
Duka har ma 'yan jarida za su shigo su buga wasa.
To ai to ne dole.
Sallah daga farkon ranar sallah idan Allah da za a fara gudanar da wannan abu din. Kuma ka san mu jihar Kano, kar ka ce wai a'a na riƙe wani wai ba zai zo ba, ko kuma wani kai ya zo, ko a'a wallahi za a yi.
To ai an wuce wannan. Kamar
Wannan da an wuce wannan abu nan, kamar irin abin da ya faru a Sokoto, in ka ce an yi shi a nan wurin ba za a samu wannan. Mu za mu yi wasan mu haka ne, mun riga mun tare da kuma za a yi shi Allah ya da. Dan nan ne ya fara inganta dambe a Najeriya, aka san cewa dambe competition yana da amfani. Allah da a shekarar nan bana za mu fita sababbin yan dambe wanda kuma za su yi suna. Kaga mun ƙarshen shekarar nan mun dan fito da su a yi kullun da su wannan.
eh,
To wannan shekarar mutum takwas muke son fito da su, suna nan a ɓoye daga yankuna ƙauye daban-daban. Mun ce su jira sai wannan shekarar Allah ya da za su zo su addabi ƙasa Allah ya da adam mutuwa.
za su addabi ƙasa ke. Masu kallon, muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu da kuma bibiyar wani tasha da kuke kallon wannan wato hira. Suna Abubakar Adam Funtuwa a matsayin wato madadin Mamman Bashir Liti muke cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadanmu bisa.
To ga Alhaji Babangida Katikan Adamawa fa ya shigo stadium, National Stadium. Yau ga shiga ga chairman ɗan Liti jami'ar Dambe. Yau fa kwariya ta cika, ta yi makil. Masha Allah. Alhaji Babangida Katikan Adamawa. Sorry. Masha Allah. Yawwa, to wannan haɗuwa ce babba mai ƙarfi wanda Allah ya ɗaukaka ta, ga ta nan dai. Daman sun ce bayan sallah za su zo da tsari na dambe mai ƙarfi. Da ban sani ba ko da Katikan Adamawan a ciki, kuma sannan na ji ɗan Isa ya yi magana, shi ma ɗan Liti ya yi magana. Wanda irin tsari ƙungiya ce za ta haɗu a ciki wannan mai ƙarfi wanda mutane za su zo su yi mamaki a damben bayan sallah idan Allah ya kai mu insha Allah. To ga su nan fa a sama. Suna stadium ne suna kallo. Me kuke tunani a wannan al'amari da yake faruwa nan? Wannan al'amari me kuke tunani a kansa?
Gaskiya ne. Lallai kan wannan haɗuwa dai da ganinta kusan babbar haɗuwa ce mai ƙarfi insha Allah. Za ku gani, za ku gani kuma za ku ji labari, za ku ga me zai faru insha Allah. Allah ya zuwa an jima. To baban gida katukan Adamawa dai gashi a stadium muna kallo. Kada kwarkwara ne yadda ya kamata, sai da kowa yake zuwa insha Allah. Ya me kuke gani a wannan al'amari da kuke gani? Gashi fa katukan Adamawa ya shigo fa stadium, ya biyo ciyaman ɗan Liti. Ka san kowa da irin mutanensa.